له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis ko? Yau nawa ne ga wata, da wanda ake ba da kuɗin da wanda ba a ba da kuɗi duk ban riƙe ba. Nawa? 15. Tayyib. Ya? A'a, na turawa da ake ba da kuɗi da wancan da ba a ba da kokobo. 16. Wannan kuma 10. To yau kenan muna 16 ga watan Rabi'ul Akhir ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau ɗin ita ce ranar 10 ga watan 11, haka ne? Shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, yau za mu tashi darasi na 70 daidai ko? Kafin mu ci gaba da darasi, akwai yan uwa daga wannan majalisi waɗanda suka yi ƙoƙari daban-daban dangane da abin da ya shafi munasaba ta aure. Muna wa 'yan uwa godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan uwa daga wannan masallaci an yi ƙoƙari musamman wajen zuwa wajen karatu da aka gabatar na walima da dai sauran abubuwa da aka yi da gudunmuwa iri daban-daban. Muna muku addu'a da fatan alkhairi. Abu na biyu, akwai 'yan uwa da suka yi mana karatu a wannan masallaci, su Sheikh Dawudu Zahiri da su Barista da kuma Sheikh Aminu Bauchi da sauran 'yan uwa. Gobe ake sa ran su koma gida insha Allah. Na haka waɗannan bayin Allah sun buƙaci addu'o'inmu daga wannan majalisi. Muna musu addu'a, muna roƙa musu Allah ya kai su lafiya, ya kai su cikin aminci. Abubuwan da suka yi mana na karantarwa Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu a cikin mizani. Gab da zan fito gida wuraren gab da la'asar, akwai wani bawan Allah mutumin kirki, Alhaji Mustapha Abdullahi, wanda na hannun daman gwamna Zulum ne, mutumin kirki ne. Wasu suna yi wa addini hidima amma ba su a sani. To wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda suke wa addini hidima a ƙasa ba tare da ainihin an sani ba. To shine ya kira ne ya ce matarsa tana asibiti ba ta da lafiya, yana buƙatar addu'ar 'yan uwa a majalisi, a yi wa 'yan uwa magana su taimaka masa da addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya sa kafara ne, shi kuma Allah ya hore masa abin da zai hidima na wannan rashin lafiya. Allah ta'ala ya ƙare mu da lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya, muna taya shi addu'a Allah ta'ala ya sanya wannan rashin lafiya nata ya zama ainihin kafara. To ‘yan uwa, darasi na 70 darasi ne inda ana tsallake darasi zan tsallake wannan. In dai da za a riƙa tsallake, yana cikin darussan da zan tsallake, domin wato abu ne guda biyu ya haɗu. Abu na farko, ko dai ka ɓoye saƙon Allah ka shiga uku duniya da lahira, an fahimta ai, ko kuma ka faɗi abin ba za a ji daɗin shi ba, wala Allah ma ya zama ajiya ga wasu. Ba muna jin tsoron masu ƙulla mana sharri ba ne, muna jin tsoron waɗanda ake karantarwa ɗin da ƙila fahimtar su bata kai wani matakin da za su gane mai ake nufi ba. A wayi gari su ana ƙoƙarin kore su, ko kuma ana ƙoƙarin wato rufe masu basira kar su gane mai ake so a yi. Duk yadda mutum ya kai da son ya rufe gaskiya, baya iya rufe gaskiya, domin gaskiya abu ne wanda Allah ya so kuma ya bayyana ta. To amma duk da haka muna taka tsantsan, ba don komi ba, don lallaba waɗanda suke so su gane. Idan aka samu mutanen da suke so su gane, mu ma muna biyo hanya irin wadda Allah ya sa muka iya don su gane din, ba ƙoƙarinmu ya zamanto mun ainihin kore su ba. To Malam ya ce gaba ta 10, wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim, daga cikin abin da ya dace a ɗora yaro matashi a kai, hubbil jihadi war ragabati fil istishhadi fi sabilillah. A ɗora matashi akan ƙaunar jihadi, son jihadi, ya zama yana son a ce har ya fito. A ɗora matashi akan wannan, ya zama cewa yadda ka san tirkakken doki an tirka shi ya ci ya ƙoshi, jira kawai yake a ce ga yaƙi, to matashi ya zama ya fi wannan dokin zabura, domin shi zai hau bisa dokin. An gane magana? Sannan da son al-istishhad, son mutuwa a wurin jihadin, son ƙuna baƙin wake. An fahimta ai? Karka ce ba ƙuna baƙin wake a musulunci, a'a, babu ta irin ta jahilai. Nan na yarda da kai, ƙunar baƙin wake ta jahilai, ka je masallaci ka kashe mutane, ka je wajen aiki ka kashe mutane, ko ka je coci ka kashe mutane, wannan ita ce ƙunar baƙin wake ta jahilai. Amma ƙunar baƙin wake da aka yi gaban manzon Allah, mutum ya ce ya Rasulallah, me kake cewa idan na shiga cikin kafiran nan aka kashe ni? Annabi ya ce kana da aljanna. Ya yi ƙunar baƙin wake, wasu 'yan dabino a hannunsa yana ci, ya ga za su ɓata mar lokaci, ya watsar da su, ya tunkari kafiran nan, shi ma ya san ba zai fito ba. Amma fa kafin su kai shi ya ɗebi 'yan rakiya da yawa. An gane ai? Kafin a kai shi ya ɗebi 'yan rakiya. Wannan gaban annabi aka yi, kuma bai ce ba a yi daidai ba. Ka ku ga ƙunar baƙin wake ne ka tashi ka shiga cikin kafirai. Mun fahimci wannan? Mun ga ƙunar baƙin wake ta Albara'u ɗan Malik, wanda ya ce ku ɗora ni a tursu, ku jefa ni cikin gonan nan hadiƙatul mauti. Ya ce in ma an ustashhida, ko dai in yi shahada ko in buɗe muku ƙofa. Ko ba haka ce ba? Ƙarshe tun yana sama ake harbinsa, ana sararsa, ana sukarsa, ƙarshe dai sai da ya buɗe ƙofa. Amma fa jikinsa an samu sara da suka ya fi 80, kuma bai mutu ba, domin Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Rai fa ba ta taɓa mutuwa sai idan ni na yadda ta mutu. Ko ba haka ba? Bai mutu ba, aka mai jinya, ya warke, ya dawo fagen daga. Kai idan za mu yi karatu akan ƙunar baƙin wake shi kaɗai sai gari ya waye. Akwai 'yan ƙunar baƙin wake, kuma ƙunar baƙin wake gaskiya ne, musulunci ya zo da shi, amma ba ƙunar baƙin wake irin na 'yan iskan duniya ba, da irin na 'yan Boko Haram, da irin na 'yan ta'adda. Wannan ƙunar baƙin wake ne na jahiliya, bai da alaƙa da musulunci. Ba inda musulunci ya yadda ka je masallaci ana wa'azi ka fasa bom, musulunci bai da wannan ba. Ko ka je coci ka fasa musu bom, musulunci bai da wannan ba. Ko ka je gidan giya, domin gidan giya osatu ne la kufar, saban Allah suke yi, gidan rawa saban Allah suke yi. Babu inda aka baka izini ka kashe mutane don suna saban Allah. Ko dai kai musu wa'azi, ko ka ƙyale su da ubangijinsu. Jama'a mun fahimci bambancin ƙunar baƙin wake na musulunci da na jahiliya, mun gane abun? To mu je gaba. Saura ka ɓantali wancan bayanin, ka bar wancan, baka kai su a haɗe ba, wannan za a barka da Allah. ‘Yan ɓantala ba mu hana kowa ya ɓantali karatu ya tura ba don maslaha, amma in za ka ɓalli karatu ka yi adalci, ka sani wannan karatun da ka ɓalla Allah yana kallon ka. Ka yi ne don Allah ko kana faɗa ne da mai karatun? Don wasu mutane har yanzu wasu irin gidadawa ne, wai mutum ƙare yana faɗa da ni, wanda ni ban da wani amfani. Ana maka magana addinin Allah ake magana, ba wani mutum da ya zauna na karatu ba. Wanda ya zauna na karatu bai da wani abin da za ka yi abin nan. Jama'a muna gane wannan. Ma huwa illa insan, mutum ne da rigar jikinsa. Amma addinin Allah in kai mai illa, to fa yanzu ka koma faɗa da wa? Da Allah. Idan wani ya ɗauki addinin yana so a gane tallata shi, kai kana taɗiye shi, yanzu addinin Allah kake faɗa da shi, faɗanka da wane ne? Da Allah, ba da wannan ba. Jama'a muna gane wannan.
In kana so kai faɗa da mutum, ka je kai faɗa da shi a gefe kan wani matsalar ka da kake ganin kana da matsala da wani. Amma fa ka sani, in aka koma magana addini, ko shaidan ya faɗa addini, to annabi yana cewa sadaqa wa huwa mai kadhub. Shaidan dai iyaka sharri, ya faɗa addini, annabi ya karɓa, ya ce yayi gaskiya. Ce a'a, shaidan ne ka a karɓa, annabi bai ce haka ba. To don haka yan uwa, sai mun yi gyara. To dai a tasar da matasa akan ƙaunar jihadi da kwaɗayin son mutuwa wurin jihadi fi sabilillahi azza wa jalla. Fa inna shajaratal Islami, wannan bishiya ta musulunci, musuluncin nan wata bishiya ce da ta tsiro, la turwa illa bil ko biddima'i, la turwa bil ma'i, kai ba a mata ban ruwa da ruwa, wa inna ma turwa biddima'i, ana yi mata ban ruwa ne da jini. Ana gane ai? Ba yadda za ka ce wai kai kana so a yi musuluncin da babu faɗa a ciki, ba yaƙi, wai kai musuluncin da kake mara yaƙi ne, saboda a ce kai kana da sauƙi. A'a, munafiki ne kai. Ƙwarai kuwa, idan kana zagin musuluncin waɗanda suka yi yaƙi aka zub da jini, da annabi kake fa, domin annabi ne ya je yaƙin Badar aka kafsa, ya je Uhudu aka kafsa, ko ba haka aka ba? Aka ɓalle wa annabi haƙori, aka jefa annabi a rami, jininsa ya tsilala har takalminsa na cika da jini. Yaƙi nawa aka je annabi ya ji rauni? Yaƙi nawa annabi ya je da kansa? Ashe in annabi ya je yaƙi, to karatu ne yake koya mana cewa za ku yi wa'azin, ku yi wa'azin, ku yi bayanin, ku yi hikimar, amma akwai ran da sai an kafsa, akwai ranar da sai an buɗa, akwai ranar da sai an tantance tsakanin tsaba da me da tsakuwa. Ranar tana zuwa, ko yanzu ko an jima ko nan gaba. Da wa za a yi faɗan? Da wanda ya ce ba za a yi musulunci ba. Ana ganewa? Da wanda ya ce ba za a yi musulunci ba. Shi yasa da aka ce za a yi shari'ar musulunci, muka ce ba da gaske ba ne. Shari'ar musulunci ta 'yan demokradiyya. Ayan ma da suke kawo wai shari'a is constitutional. Constitution ya ba da dama a yi shari'a, ba gaskiya ba ne. Shari'a is not constitutional. A'a, ita shari'a Allah ya saukar da ita. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Lokacin da Allah ya faɗi wannan aya shekara 1400, shari'a lakum min addini, shekara 1400 da yankai. Kai kuma wannan constitution naka da amendment ɗin shi, kai yancin kan ma 1960 aka ba da shi. 1960 zuwa yau shekara nawa? Shekara 60. Yanzu dokar shekara 60 ce ta yadda a yi shekara a bi dokar shekara 1400. Akwai hankali cikin wannan? Kenan ran da wannan constitution, duk wanda ya rubuta abu ka yadda, ran da ya zo ya soke dole ka yadda, domin shi ne mai rubutun. Majalisa ta yadda kuma ta ce ba ta yadda ba. Kenan ran da suka zo suka ce shari'a is not constitutional, sai mu daina. A'a, mu a gurinmu shari'a duna halmautu, muna iya mutuwa akan wannan shari'a. Idan mutum ya ce ba za a bi shari'a ba, sai mu ce to shikenan, mu haɗu a fagen daga. Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Jama'a, muna gane wannan? Ku ɗora ƴaƴanku, kar ku yadda zuciyar ƴaƴanku ta zauna cewa shari'a is constitutional. A'a, ba inda muka ba constitution amanna da zai gaya mana cewa ya yadda a shari'a, ƙarya ne. Mu Allah ya ce mu yi shari'a, kuma muna kan maganar Allah za mu yi shari'a. Duk abin da ka gaba mu yi ba ya fi ƙarfinmu ne, muna nan muna bin daki-daki, mataki-mataki, za a kai radda za mu yi shi. Kuma idan muka fito cewa za mu bi tsarin Ubangijinmu da ya halice mu, to fa idan za mu ƙare sai mun bi. Kowa ya zauna a haka. Jama'a, na fahimta? Kowa ya zauna a haka. Haka nan muna nan akan difa'u anin nafs. Kuna zaune kawai muna karatu, sai suka kawo mana hari, za mu tashi ne mu yi me? Mu kare kanmu. Mu kare kanmu ibada ne. Babi ma ke da shi a cikin littafinmu, babul jihadi. To kaji, ba yadda za ka ce ba jihadi fa don kana tsoron arna. Babul jihadi yana nan.
Mai littafin Muktasar Lawali da Sani, idan zan iya tunawa, yake cewa idan hari aka kawo, aljihadu wajibun walau alal mar'ati. Idan hari aka kawo mana garinmu, kawai sai ga arna sun danno, yanzu jihadi wajibi ne kan ɗa namiji da ɗiya mace. Mace ta ɗauko taɓarya ta taya mijinta, ta kwaɗe wanda za ta kwaɗe, ta doke wanda za ta doke. Ka kusan Annabi ya ce jihadi banda mata, amma idan hari aka kawo, ya ta'ayyanul jihad walau alal mar'ati, ko akan mace ne. To kaji yaro ƙarami da bai kai jihadi ba, ko dutse ne a bashi ya jefa, eh, ya yi nashi. Amma ku ce wa 'ya'yanku wannan jihadin zamaninsa ya wuce, a'a, cewa jihadi ba musulunci ba ne, wannan kafirci ne. Duk wanda ya cire jihadi a musulunci, wannan kahiri ne, domin ya ɓantala nususu na Alƙur'ani. Sai dai jihadin yana da tsari da kan gado da yadda ake yin sa. Mu shine magana da muke, amma ba radda za mu ce ba jihadi. Akwai jihadi mana, kai dai baka, amma akwai jihadi, kai ne baka. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka nan wannan bishiya ta musulunci ba a yi mata ban ruwa da ruwa, ana yi mata ban ruwa ne da jini. Qala al-ustaz Abdullahi Nasihu Ulwan, mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam ko, ya ce min al masail al khatira, ku ji wannan da kyau, yana daga cikin masail al khatira, matsaloli masu hadari, wal umuril hamma, da al'amura masu muhimmanci, allati yajibu an yahtamma biha al murabbuna, wanda ya zama wajibi akan masu tarbiyya su mai da hankali a wannan gefen, wa yuwajjihu i'tina'ahum al-akbar ilaiha, su fiskantar da kulassu mafi girma, kulassu ta musamman zuwa gare ta. Ta amiqa ko haka ne, ta'amiqu ruhal jihadi fi nafsiyatil walad, wato dasa da zurfafa karsashin jihadi a cikin zuciyar yaro. A sanya wa yaro mai karsashin jihadi, yaro ya zama yaro, yaro ya zama mutum. To kaji gaskiya wasu karatun baka fahimtar kansu sai an yi nisa ƙwarai kuwa. Ni dai na taso na ga ana yin Chinese ne, damba ne, taekwondo ne, waye, duk wani fanni na tadribu ana yi. Daga baya ina gane muhimmancinsa. An gane ai, ashe karatu ne ake ɗabbaƙawa. To kai ko ta ɗabi'u aka ce karatun ne ake yi a aikaci. Kuma shi daɗi na da arne fa, don ka lalace arne bai yafe maka. In dai ba arne ka zama, bai ƙyale ka. Don ka lalace arne bai ƙyale kai ce tunda ya lalace burin ƙyale shi. A'a, yana nan yana bin ka, ko ka kafurta ko ya ci gaba da gallaza maka. Haka nan ɗan bidi'a yake. Eh, ɗan bidi'a ba, in dai ɗan bidi'a ne da ya san bidi'a kuma yake yin bidi'a akan ilimi, ya san wannan abun bidi'a ne, yake tallata shi, yana yaɗa shi, malam duk yadda za ka yi sai ya ci gaba da yaɗa bidi'arsa, ci gaba zai. To shi ko arne haka yake, shi ma ɗan bidi'a a nashi gefen haka yake. Yanzu ana so a matsayinka na uba, a matsayinku na malaman makaranta, ku dawo da hankalin yara, ku dasa musu son jihadi. Yaushe za a yi jihadin? Allah shi ya sani, ko ba haka ba? Allah shi ya sani. Eh, ta yiwu mu gani, ta yiwu ba mu gani ba. Amma ya zama in an tashi aikin akwai mai ma'aikata a ƙasa. Kuma ka je ka duba tarihi, manyan mutane wanda rubutu ma ba su iya ba, manyan mutane za a ga mutum ya kai matsayin shugaban musulmi gaba ɗaya ko kwamanda, sunansa bai iya rubuta ba. Kun san dalili? Ba ya da lokacin koyon karatu, sai dai koyon faɗa. Saboda shi zamaninsa faɗan ya taso ana yi, ko da wasiƙa aka kawo zai ce a karanta mar. Ba lokacin koyon karatu. Idan ya tashi da training da tadribi yake karyawa, wuni yake tadribi, ba abin da ke raba shi da wannan horon sai bacci. Shi yasa idan faɗan ya tashi ana gane cewa ya koyi faɗa. To kaji, Kuma magabata ba su tausaya wa 'ya'yansu wajen horar da su. Ya ishe ka je ka duba tarihin Salahuddin al-Ayyubi. Mara lafiya aka haife shi, mu'tallu siha, ba lafiya. Mahaifinsa kwamanda ne a gwamnatin wannan lokacin, irin su Asadu abin nan mai ake cewa Asadul Islam Azzanki, ƙanin babansa ne, shi ma kwamanda ne a wannan tafiya. Yana ɗaya daga cikin kwamandoji masu tsanani. Yayyan Salahuddin duka an zuba su a soja, amma tun da shi baya da lafiya sai aka aje shi gefe, sai baban ya aje shi gefe, sai a ta training. Wata rana ƙanin baban sai ya ɗauki Salahuddin sai ya jefa shi akan doki. Da dokin ya zabi da sai ya maka shi da ƙasa, ya faɗo. Subhanallah, ko bari a ɗauke shi a ɗan liliya shi sannu sannu. Aka taso za a ɗauke shi, ƙanin baban ya kora kowa, ya sake damƙai yaron nan ya jefa shi akan doki. Dokin nan ya yi rimi, ya Nana shi da ƙasa. Aka taso kar doki ya kashe yaron nan, ya sake damƙai yaron nan ya jefa shi akan doki. Ai yaro sai ya manne. Tun daga ran nan bai sake faɗowa dokin ba. Ya aka yi manne? Ya dai san in ya dawo ƙasa to barin kashi a ciki bai maganin yunwa. In ya zube ƙasa ma ƙara mai da shi za a yi. Jama'a muna ganewa? Don haka ya liƙe wa doki. Yayyan nan nashi da ake makallan sojoji, babu wanda ya kai yaƙin ƙarshe, yaƙin da aka karɓo Baitul Maqdis, duk gaba ɗaya kashe su aka yi wurin jihadi. Shi wannan yaron mai raunin nan Salahuddin shine wanda Allah ya sanya karɓo gidan a hannunsa. Dalilinsa Allah ya dawo da gidan hannun musulmi bayan ya shekara 100 hannun arna. Wallahi jama'a, in dai da shan shayi ne a Majalisar Ɗinkin Duniya, ba za a karɓo Ƙudus ba daga nan har ranar tashin alkiyama. Idan ka ga mun kwalkwala wannan gidan hannun arna, kai ka ga yadda suke wa mutane. Mutum yana sallah a Ƙudus, mace soja ya zo ya tokare ta ko ya jefa mata tiyagas ya tattaka mutane. Kai ka san wannan bakin arne idan ba ƙarfin shi kafi ba, babu yadda za a yi gane kai wani ne. Ana ganewa ai? In dai ba ƙarfinsa kafi ba. Don haka mu al'umma ce da muka yadda da jihadi. An gane ai? A kira mu jihadis, extremism, san mina ma ta sha. Kira mu da sunan da ka ga dama, mu ɗin mu ne. In dai ka leƙa ƙur'ani, duk abin da ka gani a ciki to mu ne. In dai a ƙur'ani ka ga bayanin, mu ne kawai. Kama mu, in mai wannan fahimta kake nema, kama mu, mu ne. In dai ƙur'ani ka gani abu, in ko sunna ta zo da shi, mu ne, kama mu. Jama'a kuna fahimta? Ba za mu canja ba. Don idan muka ɓalle wa aya guda mun zama kafirai. Kuma wallahi ni na sha faɗin wannan, irin waɗannan gwamnatocin na 'yan demokuraɗiyya ƙoƙari muke mu ga bayansu, kuma insha Allah sai an waye gari ba su. Bai wa ce 'yan iska da 'yan giya su ne shugabanninmu. Eh? Kuma suna gallaza mana ba dare ba rana. To dole tafiya za ta tafi wata rana a canja wannan tsarin. Amma ya za a yi? Mu ci gaba da karatu. Yanzu mu gane addinin tukun. To yana daga cikin matsaloli masu hadari da al'amura masu mahimmanci wanda ya zama wajibi musulmi su mai da hankali a kai, dasa wa yara son jihadi wa tarsiki ma'anil azmi, da dasa da ainihin kafa musu ma'anar yunƙuri, ma'ana ta mai yunƙuri, zabura. Ai kaga yanzu an riga an sa mana khumulu, kamar an kashe mun zama wasu matattu. A sanya mana mai son zabura, azama. Kowa ka taɓa kawai ji yake kamar a tafi kawai, Allahu akbar. To a sanya mutane su zama haka. Wal musabara, a sanya wa mutane haƙuri. Haƙuri a ina? A wajen faɗa. A da da wuya a ce soja ya gudu ko shi kaɗai ne. Ana ganewa? A da, amma yanzu a ga sojoji suna guduwa. Ko da gidan sojan al'amura sun fara lalacewa.
Soja ana koya masa ne no retreat, no surrender, no going back. Wayannan kalmomin ba wasa ba ne, haka suke. Amma daga baya sai yana gudu, yana gudu, yana tserewa, sai aka gana shi kai duk abin kai abin nan menene dodorido ne. Ana ganewa? Guduwa ɗaya daga cikin manyan laifuka guda bakwai wanda annabi ya ce ijtanibu saba al-mubiqati, daga ciki akwai at-tawalli yawm zahaf, guduwa ranar kafsawa. Ba wai guduwar ka illa bace kadai, illa ce ga waninka. A lokacin da ka gudu ka karya zuciyar dan uwanka. Dan haka ma mai littafin kaba'ir ya ce wanda aka kashe shi a wannan guduwan ya ce ya mutu kahiri. Wasu suka ce a'a ya aikata kaba'ira, wasu ma suka ce zai dawwama a wuta. Ana ganewa ai mugun aiki ne, mugun aiki. Ana faɗa da kafirai ka tsere, ba a guduwa, tsayawa ke a kafsa. Domin in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Idan kuna jin raɗaɗin sara da suka da harbi, su ma suna jin zafi kamar yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarju. Bambancin ku, su a banza suke jin zafin, ku ko kuna da biya da za a biya ku. Ko ba haka ba? Aiki ɗaya, salari daban-daban, albashi daban-daban, amma aikin duk ɗaya ne. Idan maƙiyin Allah ya fito, kai me zai hana ka fito? So nawa nake gaya mana wannan a majalisin nan? Idan za a samu wasu lalatattu su sa kuɗinsu su siyo makami su hana mu bacci a garuruwanmu da ƙauyukanmu, bai kamata mu mu zama 'yan bacci ba. Ba ku ji na jinjina wa mutanen wani gari ne a Katsina ne wannan ko? Wanda suka kashe 'yan ta'adda suka ɗaga kansu haka, aka sara kan aka ɗaga. Malam, gobe idan 'yan ta'adda za su zo garin nan za su yi tunani, za su yi tunani. Yanzu akwai garuruwa a yankin Funtuwa, duk da ba zo da ke faɗi ba, kai ma in za ka shigo sai ka yi tunani. Wurare da yawa. Wannan shine siffa ta maza, siffan maza kenan, mutanen kirki. Maza su ne waɗanda ke kare matansu, suke kare 'ya'yansu, suke kare addini, suke kare garinsu, suke kare dukiyarsu. Yanzu kai in ba ɓatan basira ba, ɗan demokaradiyya zai taimake ka a ba shi kuɗin tsaro ya baka? Baka ganin sojoji da suke yin kuɗi yanzu? Ka ga mutum ya yi soja ya kai babban mukami bai tara kuɗi ba, amma yanzu ɗan ƙaramin soja ya kuɗi, ɗan ƙaramin kwastam ya yi kuɗi, ƙaramin kwastam ya yi kuɗi saboda ya buɗe ƙofa ya shigo da makami. Ɗan ƙaramin kwastam matsiyaci, maƙiyin Allah, maƙiyin al'umma, an ba shi kuɗi don ya kare jama'a a boda, ya buɗe ƙofa an shigo an ba shi 'yan ƙwandaloli, ya sai da al'ummarsa. Haka soja, haka ɗan sanda, a kama soja ya ba 'yan ta'adda makami, nawa aka yi? A kama ɗan sanda ya ba su makami, nawa aka yi? Tun da ka gane ɗan demokaradiyya ba amana, sojan naka ba tarbiyya, ɗan sandan naka ba saiti, malam ka san yadda za ka kare kanka. Ya za a shiga a fita a nemo darussan da za a yi aikin wannan, kai ma ka je ka yi tunani. Eh, dan ba na ma ciki in ma goyo a banni da guda, ko ba haka ba? Bai yiwa komi a ce sai an maka, amma dai mutane su yi wa kansu ka'ida. To kaji, wasu su yi bacci, wasu su yi aiki, gobe kuma su yi bacci. Ai ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, yaya maganin biri? To kaji, a ba maza ba ne su, ku menene? Ko zukuri ne he jima'i? Eh, jama'a dole a tashi tsaye. Wannan abin da ka gana yi wa wasu mutane sun zo gari, wallahi duk lalatar banza ce da renin wayau. A maganar da muke yi da ku, akwai garuruwan da suke tsallakewa ba sa shiga, saboda gari ne na rijalu, rijalun la tulhihim tijaratun. Eh, su ma na wancan tsallaken da sun ji ana wuta su yi fakin Allahu akbar, su ɗebo kayan aiki, can ma su ɗebo kayan aiki. Ka gani malam, duk shegartaka ce. Ɗan banga fa suke kare garuruwa a Katsina, manyan titi express, 'yan banga, ɗan sanda da karɓan salari, ɗan banga da gadi. Malakaji, soja da karɓan albashi, ɗan banga da gadi.
Wai kuma wannan magana wai ba za a faɗe ta ba, to ba a yi ba ne? Ko kada a faɗi gaskiya? Wallahi jama'a, addinin nan namu ba abin da ya ƙyale mana sai da ya mana bayani dalla dalla. Da kaga mun shiga wahala, za ka samu akwai abin da muka aje a cikin shi, mun aje shi, aiko jikinmu zai gaya mana. To kaji, a koya masa haƙuri. Yadda kake jin zafin sara shi ma yana ji, yadda kake jin haƙuri da bacci shi ma haka ne. To kaji, fi fikrihi wa qalbihi wa mashairihi, a tura wa yaro wannan a cikin tunaninsa, cikin zuciyarsa da yanayin yadda yake ji. Shi yasa idan aka samu soja mai kishin ƙasa irin wannan, wa yake? Abu Ali. Wannan Abu Ali, Allah ji kanshi, Allah ji kansa. Ya ga dama shi ma ya tsere, amma ya tsaya aka buga, kuma yana kan babban mukamin da ya kai mukamin da dole aka sa a bashi rabonsa dan ya girma, amma bai kalli girmansa ba, girman ƙasar yake kallo, girman al'umma yake kallo. Abu Ali ba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yawaita mana irinsa masu ƙaunar wannan ƙasa, wanda suke son su ba ƙasar kariya. Muna da sojoji malam a ƙasar nan, muna da su masu kishin ƙasa, masu kuma kishin al'umma su, kuma da gaske suke yi. Muna da lalatattu kuma. Wala siyama fi hadha al-asri, malam ya ce musamman wannan zamani, wannan zamanin ya fi cancanta koya wa yara haƙuri. Haƙuri, ko da abu za ka tura yaron ka yin soja, sai ka koya mai haƙuri daga gida. In ba haka ba ka ji labarin ya gudu. Na sha faɗa muku, ni a NDA ne makaranta. Mu da muke neman mun yi mun ya ɗauke mu cadet ɗin ya gagara. Akwai radda wani ya kawo kiwi, abin wanke takalmi, katan katan, yana so ya sayar ya kuɗin mota ya gudu. Ni da za a ɗauke ni a sa ni madadinsa, ni so nake a kai ni, shi kuma guduwa ne, saboda yaro ne titike kan biredi, ya saba jin daɗi, a buɗe mai ƙofa ya sauka, a buɗe mai ya hau, ko ba haka ba? In yayi kuka a goya shi. Kai ma da rana tsaka ba ka ɗauko shi ka kawo shi nan wurin. Tunda mu da idan mu za mu wuce ɗan gidan Obasanjo ana narka marka shi na bahaushe, uwa ta kawo shi. Ai ka'idar wurin ne. Ni har gobe fa soja ya fi mun komi, har gobe, saboda casa mutane. Ina so in gana casa mutane. Ai al'umma idan ya zama da ba discipline, to ai ba tsari, ba al'umma. Har gobe to ji nake soja ne ni, eh, ko da farin kaya gare ni, saboda tsarin su yayi. To kaji, ko da za a dan ƙwace ka sai kaji jiki. Haka ya kamata. Duk wanda ya shiga nan sai ya wahala. Ko kwanan nan akwai yaro cikin ɗalibanmu, 'ya'yan manyan nan, malam ya samu shiga NDA nan kusan shekara guda, yanzu yaron yana na ya dawo. Ba su iyawa. Malam, mutum yana cin toyewai na kwai da safe da sauransu. Dama dole a casa kamana ka koya wa yaro haƙuri. Gara ka mutu a ciki da ka dawo mana gidan nan, mun fi sa a kawo gawarka. Ya saba da wannan, ya tafi a haka, duk yadda za a buga kar ka dawo. Jama'a muna fahimta? Wallahi mafi yawan masu tserewa 'ya'yanmu ne. Mutum ya zo da kaza zai sayar, ya cire takalmi, ya cire buta, komai zai gudu, kuma ya bar wurin kenan. Mun yi asarar wannan mai gurbin. Kuma waɗannan fa manya ne, za ka fito ne a babba, ba ihun ka banza wanda ake ce fire ba su ba. Ka sa kuna ce fire, in ba ce stop ba wallahi zai ta yi sai bullet ya kare. Soja ba basira, kawai yi zai ta yi sai an ce stop sai ya tsaya, jira kuma yake ƙara cewa fire. To ba irin wannan ba, wanda ya san inda ya dace a yi fire da inda ya dace ya tsaya. Mai ba da umarnin a ce mun samu gurbi kuma mu namu ya gudu, ai akwai lalacewa ciki, akwai lalacewa ciki, ba yar kankanuwa ba. Allah ya gyara zukatanmu. To don haka ya ku ƴan uwa, wannan sa wa yara ruhin jihadi abu ne wanda ya dace, musamman a wannan zamanin. Allazin hasara fihi hukumul islami an biladil islam, wanda aka takaita hukuncin musulunci a garuruwan musulunci, iyakar inda musulunci yake nan ne kaɗai ake dan bari a yi musulunci. Wa gharubat shamsal izzati ko izzatul islamiyya an duniya, wanda hasken rana na ƙarfin musulunci to dai ta riga ta gushe a duniya. Wa asbahat siyadatu litawagit, yanzu dai jagoranci ya koma hannun azzalumai. To ko in ana so a karɓo shi sai rai ya ɓaci. Ana ganewa?
Ko da tsakanin 'yan duniya da 'yan duniya, ɗan demokaradiyya da ɗan demokaradiyya, ƙwace gwamnati a hannun wanda ke gwamnati, to kaga dole a samu mai aiki ba dare ba rana, sai an ta mitin, a kwana ana yi, a wuni ana yi, a shiga nan. Idan ɗan duniya ya yi wahala tukuru don ya ƙwace duniya a hannun ɗan uwansa ɗan duniya, malam, kai da ke aikin lahira, anta aula wa ahara muwasalatul laili bin nahari. Ka dage. Yanzu jagoranci ya koma hannun azzalumai. Wastalama zimamal umuri fi akthar biladil Islami, waɗanda suka damƙe linzamin al'amura a mafiya yawan garuruwan musulunci, unasun la hamma lahum wala ghayata illa an yunaffidhu mukhattatati ada'i Islami a ada'illah wal islam. Waɗanda suke jagoranci a garuruwan musulmi a yau, unasun, wasu irin mutane ne. Ina maganan nan, ku kalli shugabanninku. La hamma lahum, ba su da wata manufa, ba su da wani abin da suka sa gaba, wala gaya, ba su da abin da suke so su kai gare shi, illa an yunafidhu mukhattatati a'da illa, face zartar da tsare-tsaren maƙiyan Allah, maƙiyan musulunci. A yau ƙasa irin Amerika maƙiya Allah, ƙasa irin Ingila maƙiya Allah, bare ka ce Faransa kan uwar gami. Hai, Faransa, Faransa bala'i ce mala. Wato ko da mulkin mallaka Faransa ta yi a gari, sai ta cire musu ruhin musulunci. Kaga 'yan garin ba ruwansu da addini, duniyanci kurum. Faransa. Waɗannan ƙasashe ba su gushe ba suna yaƙar mu ta kowace irin hanya. To amma wani lokaci hannunsu bai kawowa gare mu, sai su yi amfani da wa jagororinmu. Ana gane wai? Tun da nake ban taɓa ganin an dakatar da sallar Juma'a na sati ɗaya ba sai lokacin corona. Ko ba ku gane ba? Lokacin corona Juma'a nawa aka yi ma? Juma'a 11 ba a sallar Juma'a. Malam, idan da za a ci gaba da haka, ‘ya'yanmu suna iya manta da wani abu shi Juma'a. Ana gane ai? Duk maganar da ake an mutu, a gwada maka wanda suka mutu, mafi yawa ƙarya ta fi yawa. Ana gane ai? Wai har yanzu akwai corona. Ran nan inda muke fitowa da safe nan majalisinmu na a nan masallacinmu, ina zaune sai ga wasu mutane sun zo. Na ɗauka 'yan allura ne na shan inna. Wai ashe addu'a COVID-19 ake yi. Wani na cewa kai ma ai maka. Na ce mai take? Wai har yanzu fa akwai corona, corona is real. Na ce gaskiya ne, is real lie. Na ce is real lie, wai corona is real. Kai ka ji, akwai waɗanda ba su kulle garinsu sun hana sallah ba. Daga ciki akwai jihar Kogi. Kai, gwamnan Kogi yayi da bai kulle garinsa ya hana sallah ba, mutum nawa ya mutu? Eh, inda aka kulle an fi mutuwa. Malam, gwamnonin garin ne suka karɓo kwangilai Yahudu, aka hana sallar Juma'a, aka hana zuwa Islamiyya, aka hana taron addini, aka hana duk wani abu, amma iskanci iri-iri ana yi. So don haka ya jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya. Idan suka tashi za su zartar da wannan sharri, wai ta wace hanya suke biyowa? Ta hanyar shugabanninmu. Sai a gaya masa abin da ake so a yi, iyakacin su za su ci gaba da me? Za su ci gaba da aiwatarwa. Irin waɗannan shugabannin, ka ga mutum musulmi ne amma dillalin kasuwar Yahudu. Ban san ko muna fahimta ba. Mutum ne za ka samu musulmi amma dillali ne a kasuwar Yahudawa. Shi yasa idan Allah ya tashi tona musu asiri, sai a samu wani ya karɓi talla, wani bai karɓi tallar ba. Ai kaga gwamnan Kogi ya dan boko ne ko ba kamar gwamnanmu na Kaduna a wajen corona, shadidun shadidun ala corona. An gane ai? Kuma inda muka samu matsala da gwamnan Kaduna a wancan lokacin, tun da ka yi koyi da Yahudawanka da ka ɗauko tallar corona ka ce a zauna a gida, to ko abincin nan da masu gidan naka suka bayar, kai ma da sai ka ba da. Amma waye da aka ba abincin? Ina abincin yake?
Ka tara mutane a gida ba ci ba sha, su kuma ga abinci can bisa titi, kare ma zuwa yake ci. Su masu gidan naka abinci suka zuba a titi, har gida yake kai mutane abinci. Ko ba haka suka yi ba? Kai ma da sai ka yi haka. Shi ko gwamnan Kogi ya ce mai wannan kwangila ba ta yi masa ba. Amma me nake so in kawo mana, me ke ƙaryata wancan da ya yarda da corona, wancan da ya ƙi yarda? Wuri ɗaya suka karɓo tallar, wannan ya ce ni ba zan tallata ba, wannan ya ce ni zan tallata. Idan aka kawo kuɗin corona na maganin corona, ba za a kai mawa wancan ɗan namu mai biyayya, ko ba ka ba, shi za a ba. Kai malam ya yi bayani a nan, ya ce garuruwanmu na musulmi an wayi gari ba waɗanda suke jagoranci a garin, ya ce sai wasu irin mutanen da ba su da wata gaya, ba su da wata manufa face su bi tsare-tsare na makiya Allah. Sawa'un kanat hadhihi al-mukhattatat shuyu'iyya, kai wannan tsarin da aka kawo na gurguzu ne. An san gurguzu, tsarin shuyu'iyya shine tsarin abin nan, wato a tsarin da gurguzu shine komi na gwamnati ne, shine communism ko komi na irin na China, komi dai kaman komi da kowa na gwamnati ne. Jama'a muna ganewa, da komi da kowa na gwamnati ne. Akwai tsari aukanit istimariya, ko tsari ne na mai mulkin mallaka. Ko da kuna istimariya ne na mulkin mallaka, ko kuna yin gurguzu ne, ko kuma ya zama tsari ne yahudiya, tsari ne na Yahudawa, aukanat salibiyya, ko ya zama tsari ne na mai na yan mission. Yau fa har yanzu magana da muke da kai a nan, ko kana so ko baka so, 'yan mission suke tafiyar da asibitocinmu. Eh, abubuwa da yawa 'yan mission yadda suka faɗa haka ake yi, haka ake yi. Ranar Lahadi fa za ka je asibiti ba likita, don Allah ka ji, ba likita, kai ta kame-kame, ko ɗakunan magani a rufe. Haka kuma ake tafiya. Inda za ka gane cewa tsare-tsaren ba su yi ba, to malam dai sai ko da ɗanku ne, kuma ko da zaɓe aka ce za a yi, bari in gaya mana wata gaba nan. Ko zaɓe za a yi aka ce ga musulmi ga musulmi, malam ka tsaya ka tantance ruɓaɓɓen musulmi. Eh, ka tsaya ka tantance, kuma ka gaya wa kanka gaskiya. Ƙwarai kuwa, musulmi da ruɓaɓɓen mai musulmi. Duk wanda za ka zaɓa shugaba, ka duba ka ga gidansa, ya addini yake a gidansa. Ko ba haka ba? Babu yadda za a yi a samu wani shugaba bai tsara addinin gidansa ba, ku ya tsare muku addinin ku a waje, bai yiwuwa. Zai yiwu? Ka duba addinin gidansa. Abu na biyu, ka duba addininsa da alaƙarsa da al'umma kafin ya fito neman shugabanci. Don yanzu kaga mutum ya je masallacin juma'a can, ya je masallacin juma'a can, da can yana zuwa juma'a. Juma'a ce ta siyasa. Mutum ya sa juma'an nan zai je waje kaza, sai ya aiko liman ina nan zuwa. Ko ba haka ba? Juma'a ta gaba isa ya aika mutanensa ga liman ina nan zuwa. An fahimta ai? Idan ya samu ɗan abin da ya ba liman, sai liman ya muku bayani cewa wannan da kuke gani mumini ne, akwai imani. Kwarai kuwa. Ba mai ba da sadaka ai sai mai imani. Domin a sadaqatu burhanu, sadaka alama ce da ke nuna imanin bawa. Don aka gaskiya liman ya faɗi. Yawa, amma fa liman ya ba, kuma liman ya taimaka. Mu kuma ba muna neman a yi gwamnati da za ta taimaki liman ba ne, a al'umma gaba ɗaya. An fahimta ai? Shi yasa muka ji zafin abin da ke faruwa da mu yanzu. Jiya na je siyan taliya, abin nan ɗaya ana cewa ya kai 9,000. Don girman Allah, taliya. To ka san inda matsala take? Ni a gidana wannan ledar taliya ko, to sai an haɗa uku sai a raba su biyu a dafa. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Wannan taliyar in aka haɗa uku to sai a raba su biyu sai a dafa. Yanzu kai ban cikin waɗanda aka matse ya kamata ya complain.
Kuma da za a bari in tafi Nijar, wallahi zan siyo ta da arha, saboda can ba a toshe hanya abinci ba. Jama'a, kuna gane matsala? Da haka da kaji mutane suna complain, kai dai ka ba su haƙuri su ƙara imani, amma complain ɗinsu gaskiya ne. Hai malam, mutane suna matsuwa. ₦9,000 malam. To yanzu misali ka ce ni ina buƙatar guda 15 a wata, ƙaramin magana yake yi. Saura kuma ka ce wa na tara iyali, ka san wani ake ci, to ai ba ce ka tara iyali ba. Na ce gaskiya ne, na ce gaskiya ne, amma nan gaba za ka gane amfani na. Na ce ka dai zan ba soja, zan zuba wa 'yan sanda, zan zuba wa custom, zan zuba wa DSS, zan zuba wa likitoci, ko ina sai na zuba mutum. Ashe kenan abin da nake yi taimakon kuma nake yi. Ƙwarai kuwa, ko ina zan zuba muku. Kawai sharrin ake kallo, ba a kallon mai alherin, ba a kallon alherin. Waɗannan sojoji da kake gani ƙanina ne da ƙaninka, ɗan sanda da kake gani ɗan uwana ne da ɗan uwanka, ɗana ne da ɗanka. Idan ba a haifa ba, ina za a turo muku su? Ga mutane wani kada a haihu. A'a, ku daina sata, ita ce matsalar. Abin da ake da shi ya ishi kowa ya ƙoshi. Jama'a, kowa gane ba? Abin da ake da shi ya ishi kowa ya mai ya ƙoshi. Haɗama ce kawai irin taku. To kaji yanzu wannan maganar kuɗaɗe da aka ce za a canjin kuɗi, akwai cutarwa a ciki tabbas, amma kuma yana da nashi amfani. Kuna ganewa? Yau mutane, mutum bai kunya bai tsoron Allah, sai ka ga ya fito da Ghana must go, Ghana must go na kuɗi. Akwai bankin da na je gab da za a fitar da wannan magana, domin akwai wanda suka ji labari kafin a fitar da magana. Malam, kuɗaɗe ne, manajan bankin ya zo da kanshi ake kirgen kuɗin, wannan a gabana aka yi, kuma Ghana must go huɗu, kuma duka naira dubu dubu ne. Idan aka sa kuɗin a cikin wannan kirge counter ko yauwa kaji wa counter, injin ƙirga, malam, injin ƙirga ya kasa ƙirga kuɗin domin sun manne. Sai dai manajan ya ɗauka ya ta bugawa. Zan gaya maka wurin da bankin, amma dai kawai saboda karatu ake barin ya shiru. Wallahi cewa mutumin ya don Allah ya haƙuri a rubuta inda aka tsaya, gobe ya dawo. Manajan yake roƙonsa ya yi haƙuri gobe a dawo. Ghana must go guda huɗu, duka naira dubu dubu ne a ciki. Shi mai ƙirga kuɗin wanda yake kan kanta kuke ko mai yana ba da kuɗi, ya ma miƙe tsaye, ba zaune yake ba. In ka ji ana zama ɗan ƙaramin aiki ne, 30,000, 100,000, ɗan kuɗin cefa ne. Jama'a, kuna fahimta? Irin waɗanda suka aje wannan kuɗin ba za su ƙirgu ba, 'yan dubu dubu, 'yan ɗari biyar biyar. Yanzu su ake ɗiba ana sayan abinci a ƙauye, a sai gida a aje don a kai su banki EFCC, a kai su wurin canjin dala EFCC, a bar su a gida a yi asara. Ana ganewa? Amma duk da haka muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnati mai ci yanzu, akan wannan canjin a kula da marasa ƙarfi, kar a sake karya mutane kamar yadda aka karya su a baya. Duk abin da aka sa jahilci sai a karya mutane. A lura da haƙƙin jama'a. Batun a ce rana kaza, to kuma abin zai taɓa talakawa da yawa, wani bai sanya ma zai yi ba. Allah ya gyara zukatanmu. Abin da za a yi na canjin kuɗi, Allah ka sa ya zama alkhairi. Sharrin da yake ciki Allah ka tsare mu. So don haka wayannan shugabanni namu wayanda ake amfani da su, to dai kowane irin tsari ake bi dai su ake amfani da su domin cimma abin da ake so. Fakana min natijati zalika, yana daga cikin natija sakamakon da aka fito da shi na yin amfani da shugabanninmu, an ulghiyatil khilafatul islamiyya, aka yi watsi da kalifanci na musulunci. Wajtahatil mujtama'atu, ko kai haka ne? Gani na kauce ne. Wajtahatil mujtama'at mawjatul madiyya at-taghiya, aka samu wani irin makoko na ambaliyar ruwa ya fada wa garuruwa, wa awasifa hauja, da ainihin me ake cewa guguwa mai ƙarfi, wato guguwa da ambaliya na mai minar tahallul ibahiyya, na irin na iskancewa kala-kala.
Ba san ko kuma ci magana ba. Na lura da lokaci ya tafi, amma a gurguje don yana so a samu matsaya a tsaya. Ingila ita ce za ta ce tana so a buɗe gidan rawa. Ana ganewa a Saudiya. Sai a buɗe, sai ku yi ta zagin shugabannin bayan da suka iya, rauni gare su, ba abin da za su iya, sai an buɗe gidan rawan nan. Su ce suna so a buɗe gidan ƙwallo a wuri kaza, wallahi sai an buɗe. Abin da zai hana wannan aikin shine jihadi. Domin za mu ji fassarar wannan bayanan daga hadisan manzan Allah. Matuƙar ba ƙarfin arne kafi ba a fagen daga, in shi ya fi ƙarfinka sai abin da ya ce ka yi. Eh? Shi yasa a Majalisar Ɗinkin Duniya ake da masu veto ƙasashe guda biyar, suna kiran kansu super power, wayanda suke da veto. Veto shine kujeran naƙi, duk abin da ake so za a yi, idan ƙasashe biyar ɗin na ba su yadda ba, ba zai yiwu ba. Daga ciki akwai America, akwai Ingila, akwai Faransa, akwai China, akwai Rasha. Ana ganewa? Waɗannan mutanen a zahiri faɗa suke da juna, amma alal haƙiƙa manufarsu ɗaya ce. Malam, ka je ka tono abokinka, ku zo ku yi dambe cikin ɗakin matarka, idan kun gama damben sai ka zo ka ƙirga asarar da kai. Ina ji ba ku bance ni ba. Abokinka ya zo ku yi dambe a tsakiyar ɗakin matarka, daga baya ka zo ka yi lissafin asarar da ka yi na tibinka da aka fasa, da wancan da aka balle, da kwano kaza da aka take. Yanzu ƙasashen musulmi irin Iraki da Siriya da Lebanon da Libya su ne wuraren gwada makamansu. Shi yasa idan za a yi rigima, bayan da za a ce Rasha da Amerika suna goyon bayan gwamnati, bai yiwuwa. A Siriya, Amerika na goyon bayan 'yan tawaye, Rasha na goyon bayan mai, tana goyon bayan gwamnati. Idan 'yan tawaye, sai Rasha ta janye, sai 'yan tawaye su samu makami daga Amerika, su yi ƙarfi, su ci gari kaza, su ci gari na biyu, jiha ta uku, jiha ta huɗu, jiha ta biyar, suna gab da su ƙwace ƙasar, yaƙi ya ƙare. Sai Amerika ta janye, ta ce tattalin arziki na ya ƙasa, makami na ya kaɗan, kuɗan jira sai watan gaba za a yi ko makamai. Shi ko wancan sai ya fara pumping nashi ga gwamnati. Haba, sai ƙarfin gwamnati ta dawo, ce to yanzu gwamnati na dawo da jihohin da 'yan ta'adda suka ƙwace. Ana nan a cikin wannan process ɗin, lokacin da ake wannan aikin, 'ya'yanku na mutuwa, matanku na mutuwa, gidajenku na rushewa, kasuwarku na rushewa, makarantunku sun tsaya, komi naku ya da gargaje. Shine abin da suka faɗa cikin protocolat hukama usahiyun, cewa yakfi an yi sha'abul hukumu zatiyu fataratan wajiza. Ba laifi, ba dai mulkin kai suke so ba, a ba su yancin kai. Ai in an fi ƙarfin ka kai bawa ne, ko ka yadda ko ka yadda. Sai suka ce to ba laifi mu ba su gwamnatin fataratan wajiza, ɗan lokaci kaɗan. Menene zai biyo baya? Likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyiz. Wannan al'umma za su zama ru'a'an, 'yan hayaniya, bila tamyizin, ba su tantancewa ko bambancewa. Idan ana gwamnati irin ta demokradiyya, mutum na iya zagin ɗan shekara 70, ici mutuncinsa, wai 'yanci ne wannan, mutum izagi abokin babansa. Aka ce wa munzu tilkan lahaza, daga daidai wannan gaba, tabda'ul munaza'atu, jayayya za ta fara, wal ikhtilafatu, da saɓani, allati sar'ana ma ta tafaqamu, sabanin da ba za a daɗe ba zai yi girma, fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai a zo inda suke so a zo, yaƙin cikin gida, yaƙin basasa, ma'arika ijtima'iyya. Suka ce wa tandali'un niranu fi duwali, sai wuta ta tashi a ƙasar, wa yazulu atharuha kullu zawal, sai a wayi gari wato ƙarfin wannan ƙasar ya ƙare. Yanzu Siriya ko da an daina yaƙi sai ta shekara 50 ko 100 ba ta farfaɗo ba. Akwai yaran da an haifa cikin yaƙin Siriya, bai ma san shi a yaƙin kawai aka haifai. Jama'a, kuna gane wannan? Wayannan ƙasashe da kuke gani, abin nan manyan ƙasashe, to idan suka fi ƙarfinku a duniya, sai a kira ka kana shugaba, sai a ce ko dai ka yadda a yi abu kaza da abu kaza da abu kaza a ƙasar ka, ko mu kawo ƙarshen ka, wane ka zaɓa? Ai an fara da Saddam Hussein ko? Saddam ba ce wani mutumin kirki ne ba, a'a, duka 'yan duniya ne.
Amma dai gara shi sau dubu da su. A ce ya yi kaza, ya yadda ya yi, kuma kana ce suna cewa ka yi kaza ka yi, gobe za su baka wanda ya fi ƙarfin shi. Da aka zo abubuwan da aka ce ya yi, ya ce bai yadda ba, suka ce za su ga ƙarshensa. Kuma idan sun tashi ganin ƙarshen mutum, da 'ya'yan gidan ake haɗawa. An ga ƙarshensa ko ba gani ba? Wasu maganganu da Gaddafi yake yi kafin a kashe shi, cewa yake ni a Libya aka haife ni, kuma a Libya na rayu, a nan zan mutu. Saƙo yake ba mutane, shi ba zai je gudun hijira ba. Gaddafi nan da kake gani, ya ce na samu Libya Sahara, yanzu na maida ta ko'ina ta koma lambu. In dai da adalci da kyautata rayuwar talakawa ke sa a kyala shugaba, to da ba mutum ɗaya da zai dunguri Gaddafi. Ana ganewa? Amma da wayancan mutanen suka taso shi gaba, jaridar Rasha ta soke shi, jaridar Ingila ta soke shi, jaridar Amerika ta soke shi, jaridar Faransa ta soke shi, sai da suka maida shi baƙiƙirin. Malam, yau da za a ware ka kai a tasa ka da suka, a tasa ka da suka, to dama kuma suka ta tadda jahilai da wawaye, ko ba ka ba? Jahilai da wawaye waɗanda ba sa muwazana bainal khairi wa sharri, ba sa auna alherin mutum da me da sharrinsa. Nan da nan za a samu dama a gamsar da su, sai su ce to a san yadda za a kau da mutum. Shi yasa cikin Larabawan gaba ɗaya wanda ya ɗan fi su hikima shine wane ne? Ali na Tunusiya, shugaban Tunusiya. Wane ne Ali? Zainul Abidin ko? Eh, Zainul Abidin Ibnu Ali, ba shine shugaban Tunusiya ba da aka fara mai wannan tawayen? Da ya gano cewa tawayen nan ba matasan nan suke yin shi ba, tawayen nan tawaye ne dan Ingila, tawaye ne dan Amerika, tawaye ne dan Faransa, yaran ke aiwatarwa, amma kuɗin aikin wa ke ba da shi? Can ake bado shi. Makami ina? Can ake bado shi. Malam, gari ya waye a ƙasa aka neme shi aka rasa, ya bar ƙasar ya bako, ku zaɓi wanda kuke so. Sai Allah ya sa ƙasarsa ba a kashe kowa ba, ba a ƙona kowa ba, wa'yancan ba su samu abin da suke so ba. Ba a daɗewa ma Allah ya karɓi rayuwar shi. A can inda yake dole a dawo da shi, a wulaƙanta shi, a kawo shi kotu, a mai hukunci. Allahu akbar, ana gane waye a dawo, ya babar ƙasar, a dawo da shi, ya saci kuɗi, a bincike shi na kai kuɗin. Wai mutanen mai na kwakwalwar mu take zuwa? Haka aka yi ta faɗa. Amma waɗanda suka ɗan ja kamar shi Saddam, kamar irin shugaban Libya da sauransu, dama so suke ka ja, idan ka ja sai wannan rigimar ta faru. An gane ai? Wannan ƙasan wa yazulu atharuha kullu zawal, a waye gari duk wani ƙarfin ƙasan ya ƙare. Sai suka ce wa sawa'un ana hakati daulatul hazahizar dakhiliya am aslamat al hurubul ahliyati ila aduwwin khariji. Suka ce mu suwa manyan duniya, Amerika da Ingila, suka ce mu a wurinmu duk ɗaya ne. Idan muka cinna wa ƙasa bala'in yaƙi, mu duka ɗaya ne a gurinmu. Wannan bala'in da muka cinna ya dagargaza ƙasar kamar Siriya, ko ya barta da sauran ƙarfi-ƙarfi kamar irin Libya. Suka ce mu a wurinmu duk ɗaya ne. Ya gama kai ƙasar, ya kai gwiwar ƙasar ƙasa, ko a'a da ɗan saura. Suka ce mu duk ɗaya ne. Idan ƙasar ta gama dagargajewa, mu an mana da muke so. In kuma da saura, muna da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, za mu aika su da sunan raba faɗa, da sunan raba mai raba faɗa, su ta yi wa mata fyaɗe. To ba su da mata kusa da su, ba dole sai fyaɗe ba, su ta cin mutunci. Kai ka isa ka je ka taɓa sojan Majalisar Ɗinkin Duniya? Kai mai gidan kuma bai taɓa ba bare kai. Shi yasa za ga abincinsu daban, na gwangwani ma ake ba su, shinkafa gwangwani, kifin gwangwani, talatalan gwangwani. Ko ba gane ba? Saboda suna wasu aiki suke wasu mutane. Sai suka ce sayamuddu, shi nake son ka muku, sayamuddu ila daulati iwadan la mafarra laha min at-ta'alluqi bihi. Ƙarshe idan ƙasa ta yaƙin basasa da muka cinna mata, yanzu dole zai kai ƙasar ga neman bashi, iwadan, bashin da la mafarra laha min at-ta'alluqi bihi, ba inda zaka samu kuɗin gina ƙasar sai ka ci bashi. Idan za a ci bashi, ƙasa za ta ci bashi, ina take zuwa? Bankin Duniya. Wake da Bankin Duniya?
Sai suka ce li'annaha idza lam tafa'al zalika, in bata zo cin bashin ba sa ta kaufin lujjati, za ta nitse cikin igiyar ruwa, za ta ƙare. Dole a zo cin bashi, sai mu kafa ma ƙa'idoji, a za mu baka bashi. Ai mu ma wallahi we are very sorry for your lost. Abin da ya faru da kai ba mu ji daɗi ba, mun damu sosai, kuma kana da full support ɗinmu, mun tausaya ma, a baka ɗan ruwan sanyi ka sha, a baka shayi ka sha, a ce to zauna ga takardar mu ka karanta kafin mu dawo dokokinmu na baka bashi. Za mu baka bashi, amma za a ba mata 'yanci su fito su yi aiki. Ma'aikatan ƙasanka kaso 40 mata ne, yawwa, a ba mata 'yanci su iskanci. To wannan yayi ɗaya kenan, an fahimta ai. Sannan na biyu, mafi kaso 20 na ma'aikatan ƙasanka matasa ne, kaga za a yi rashin hankali nan ma a cusa. Sannan kaza ɗinka kaza ne, sannan kuma kaza za ka riƙa ba da man ƙasarka ko abu kaza ta kaza za ka riƙa biyan. Jama'a muna gane wannan? Malam, sai a wayi gari in ka koma ka kalli bashin ba da zai ƙare. Shi yasa da Abacha zai biya bashin, an karɓa, an karɓi bashin ta lokacin biya bai ba, riƙe bashin, riƙe dan ka ci gaba zama a bawa. Gazawul fikiri. Malam, in mutane ba su karanta wannan ba, ya za ba za su ruɗe ba? Waɗannan shugabannin da muke zagi, tabbas mu zage su dai don mu wasa baki, amma aikin banza muke yi, ba abin da za su iya. Eh, ba abin da za su iya. Karka ce ba amfana, wai ba amfana da mulkin Buhari ba. Wa ya gaya maka? Hai malam, Turawa sun amfana da mulkin Buhari. An amfana, amma wasu an yi kura da can uku gardi da amma an amfana, sai dai mu ba mu amfana ba. Muna cikin kafara, Allah ka sa zama kafara. Man tafana, amma waɗanda ba mu ba sun amfana. Malam, ko kuɗin da ake kashewa wajen zuwa wajen su asibiti, in ka lissafa ƙaramin samu suke. A kwashi mutane a je yawo, a bibbiya hotel su samu kuɗin shiga. Duk irin wannan sharholiyar da ake yi, ka daina mazagin waɗannan shugabanni kana bakan kawala. Ba su da abin da za su iya, su hoto ne, masu mulkin suna can. Ko ba ku gane ba? Suka ce sayakunu min bainin ruwasa, menene, fil umamiyina ruwasa idariyina, sanaktaru, za mu zaɓuwa abin nan ru'asa idariyina mimman lahum mayulil abidi. Tura suka ce za mu zaɓi shugabanni, mu za mu zaɓa wa Afirka da sauran Larabawa shugabanni ru'asa a idariyina, sai shugaban ƙasa ya zama a ƙasar shi kamar manaja ne. A ce maka wai ga jirgin ruwa yana satan mai, jirgin ruwa da ya fi girman masallacin nan so 10, wai yana satan mai, ga rasa hanyar da ya biya wuce, ya a ɗiba loda, ba wanda ya gan shi, jirgin aljanu kenan, ba wanda ya gan shi. Suka ce za mu zaɓi shugabannin idariyina, shugaban ƙasa ya zama a ƙasarsa kamar manaja. Sai suka ce min mallahum mayulil abidi, waɗanda suke da biyayya irin ta bayi. Min mallahum mayulil abidi, biyayya irin ta bayi. Bawanka in ka ce miƙe ya miƙe, in ka ce zauna. Suka ce in mun samu irin wannan sai mu taimaka mai ya ci zaɓe. Ya tatse ku, ya tatse ku, ya ɗau naira 90 ya ba su, ya baku naira 10. A cikin naira 10n da zai baku ne, to fa a cikinta shi ma zai ɗauka, jami'an shi su ɗauka, sai a ƙare kuɗa da naira 4 ko naira 3, naira 90. Shugaban ƙasar ku manaja ne, bai wuce matsayin manaja ba, bai wuce manaja ba. Don haka in kana so ka ci gaba da zagin shugabanni, ka ci gaba kawai, kana wasa bakin ka ne ka samu zunubi. Ba abin da za su iya yi maka. Kuma duk shugabannin Afirka nan haka suke. Shi yasa Muhammadu Mursi, Allah jikan Muhammadu Mursi, bawa Allah, ya zo majalisa da imaninsa, ya ce ba wanda ya kai Annabi Muhammadu girma a majalisa. Shi ikon Allah, shi kuma wannan da wannan ya zo, to shi kenan. Malam bai ƙara shekara guda ba, ya ce Annabi ya fi kowa girma. Suka ce haka ne. Aiko suka ɗauki mabiyin Annabi suka jefa cikin kurkuku. Aka ɗauko yaron da ya kira ya ce zo kamun aiki, yaron aka sa ya wulaƙanta shi. Ba haka aka yi ba, da ƙarshe ya ƙarasa shi. Malam, waɗannan mutanen hanyar da ake maganin su kawai idan an fi ƙarfinsa a ƙasa. Idan an fi ƙarfinsa mai a ƙasa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu Qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza, wal yajidu fikum ghilza. Kaji maganin su daga Qur'ani. Amma wannan karatun ba zai yi wa fa, bari rufe shi a tashi. To mu tsaya nan. Don haka aka wayi gari wata yaratun da ƙungiyoyi mutadaffika wanda ake turowa ƙasashenmu min alfikir ko wato min alfikir ilhadi, wayanda suke zo mana da tunani na kafirci iri-iri. Ƙungiyar haɗin kan musulmi da Kirista. To idan da za mu haɗa kai, ai da addini ɗaya za mu. Kai ma ka san ƙarya kake, ba za mu haɗa kai ba. Ko ba haka ba? Wai wata ƙungiya ce interfaith ko waye, wai ta haɗin kan musulmi da Kirista. A mu tsakaninmu da su ba haɗin kai, amma muna iya zama lafiya. Ba yadda za a yi in haɗa kai da wanda ya ce Allah an haifai cikin jini. Ba yadda za a haɗa kai da mutumin da ya ce Allah yana da ɗa. Ni ina ɓangaren lam yalid wa lam yulad, ina ɓangaren qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna, ina ɓangaren lakum dinukum waliya din. To kaji ce wai wata ƙungiya ce tayyarat, ƙungiya daban-daban, a ce maka ga club, ƙungiya ta 'yan mata, ƙungiya ta samari, ƙungiya ta 'yan kasuwa, ƙungiya ta 'yan rawa, ƙungiya ta 'yan daudu, ƙungiya ta karuwai, ƙungiya kai malam in aka rena kuma ana iya muku mata limamin ce kuma ku zo limamai, me kuke so ku rubuta mu ba ku bashi. Kai jama'a, ni wallahi malam na rasa masallaci da zai yadda in sa wannan littafin karanta shi, duk abin da zai faru da ni ne ya faru. Amma masallacin da zai yadda a sa, ni dai wanda masallaci kuma duk wanda aka sa, hai malam muqaddima da wuya gama. Dama ni na saba a kore ni ko a jikina. Kai ka san wannan magana da suke yi wallahi haka take faruwa ala ardil waƙe, ko mun ki ko mun so. To a zo a wayar da kan jama'a malam, ƙarshe a biyo ta shugabanninka na addini, ce malam mun san gaskiya kake faɗi amma wannan magana a banta. Wallahi liman ya taɓa dakatar da ni karatu. Al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a ta shaggumi, tsakanin masallacin da gidan shaggumi bai kai kilomita 5 ba ake wannan karatun. Cewa to Malam Ibrahim wannan karatu da kake gaskiya ne amma lokacin shi bai yi ba, a sa wa mutane halari. Al-aqidatu sahiha wanda shaggumi ya rubuta, malam aqidatu sahiha ina kai zafin da za a guje shi. Yanzu liman ne aka biyo ta liman ya ce a yi haƙuri a cire wannan karatu, a yi haƙuri, ya ban haƙuri kuma na haƙura. Ya kuma haka ba, ta ba masallaci na ba ne, ba masallaci na ba ne, na yadda. Amma dai wannan isharar da ne maka kai ɗin ka je ka nemo inda za ka gane haka. Suka ce su ne suka turo tayyarat mutadaffika wanda ake tunkuro su. Abinda ake so a cimma a jihar Borno yanzu, mai sunan ƙungiyar 'yan sharrin nan masu kawo abinci, NGO. NGO nawa ne a Borno? NGO nawa ne a Borno? Malam idan aka shekara 30 NGO nan suna nan, musulunci da Ƙur'ani a Borno sai ka nemi shi ka rasa. Wannan NGO ba ƙananan 'yan iska ba ne. Tayyarat mutadaffika tun kuro sake kuma ga su da kuɗi. Malam kuɗi, hai kuɗi, kuɗi bala'i ne mala. Kuɗi, ai malam kuɗi. Yanzu mutum ya zama bawa, ya canja aya. Wa kam abadal ihsanu insanan, da yawa kyautatawa tana mai da mutum bawa. Kai ƙungiyoyi wanda za su zo da fikir ilhadi, wa asbahat biladul muslimina hadafan li kulli tami'. Garuruwan musulmi suka zama hadaf, kawai ita ce manufar kowa. Duk wani mai sharri so yake ibaje kolin sa a ƙasar musulmi. A ce muku za a sarauniyar kyau, idan ku hana Abuja je Lagos a yi, sai ka zo ka tada matarka na kallo a ɗaki. Ba dai kun ce ka yi ba, za a yi a Lagos can inda yan iska suke. Ba shi ne magana ba, sai kuma a sako shi live, tibin ƙasa na nuna live, kaga an yi kenan. Abinda NTA nuna live ai approve kawai. To kaji wagayatun li kulli murid, kai duk wani wanda yake da manufa ta sharri ƙasan musulmi ne inda zai baje koli.
Malam ya ce asa an yasta'idu bi jihadihim, albarkacin jihadi da za ku koya wa yaranku. To Allah dai, malam ce ina fata Allah ya sa dalilin wannan jihadin an yasta'idu izzal Islami, su dawo da mutuncin musulunci, wa majidil musulmi da girman musulmi. To nan dai kwana za mu yi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.